Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Ta kasa zaune, ta kasa tsaye da kazar nan a ɗaki. Dakta gidansa baya rabu da nama da kaji, amma tsaf Ummi za ta iya aikin su, Farida ta karɓe idan ta ga dama.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Farida ta karɓe idan ta ga dama ta san mata, idan bata ga dama ba sai Ummi ta zo wanke-wanke ta ɗan tsinci sauran hanta da ta lasa abunka da zuciya. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta saka Nur a gaba ta gaya mata yadda aka yi kamar sa'arta. Nur ta dinga murna ta ce, "Ya Ummi, kar ki gaya wa kowa, mu cinye abinmu." Ummi da Nur suka cinye take away tare suna ta murna, don kuwa Ummi bata taɓa cin kaza mai yawa haka ba. Ummi ta kalli Nur ta ce, "Dan Allah Nur, kar ki gaya wa kowa, kin ji?" Nur ta ce, "Ya Ummi, ina da wayo na fa, ba wanda zan gaya wa wallahi, kazan nan ta yi daɗi sosai." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Yauwa mamana." Raihan kuwa tun da ya je gida ɗakinsa ya wuce ya samu ya kwanta ya huta. Ana kiran magariba ya fice, da aka idar da sallar isha ya tafi gym domin motsa jiki. Bai sake komawa gida ba sai wajen ƙarfe 10 ya shiga shashin Mami. "Wai yau ina ka shiga ne? Tun safe ban saka ka a idona ba." "Kasuwa na je," ya bata amsa tare da ɓoye mata aikin da alhajinsu ya sanya shi. "Ai kuwa ka kyauta wa kanka. Allah ya taimaka," ya amsa mata da amin. Washe gari da sassafe Raihan ko karyawa bai yi ba ya ɗauki mota ya fita dan ya je ya ɗauki Ummi kar ta makara. Dama yau zai zauna da chief accountant na mahaifinsu su ci gaba da aikin da ya saka su. Ƙarfe 7:30 Ummi ta ga kiran Raihan. Ta ɗaga wayar tare da yin sallama. Ya amsa mata ya ce, "Ina waje, idan kin shirya ki fito mu tafi." Ummi ta ce, "Iye, sai 8:30 nake fita ai. Ka yi tafiyar ka, wallahi ba komai, na gode sosai." Raihan ya ce, "No, ina jiran ki, idan kin kammala sai mu tafi. Na zaci da wuri kike fita sosai, shi yasa ko karyawa ban yi ba na fito. Amma ai zaka gaji." "Ba komai, take your time." A gurguje Ummi ta kammala duk abin da za ta yi saboda kar ta bar shi yana jira. Ta juyo abincin breakfast ɗinta a flask. Lokacin Farida ko tashi bata yi ba. Ta riƙo niƙab ɗinta a hannu ta fice. Yana zaune a cikin mota ya kishingiɗe yana danna wayarsa, ta buɗe ta shiga ta zauna. "Raihan, ka yi haƙuri don Allah, na barka kana jira na. Na ce ka yi tafiyar ka kaƙi." Ya gyara zamansa ya ce, "Ai na ce ki yi a hankali ki shirya a tsanake. Shine kika fito a haka kamar an koro ki? Ai ba na son in barka kana jira ne. Jira babu daɗi. Ina kwana, ya su Mami?" "Lafiya ƙalau, duk suna lafiya, ya gida?" "Alhamdulillah," ta yi magana tana ƙara kintsawa. Ya kalli jakarta da ta buɗe kamar jakar wanzamai. Duk ta tsufa, daga 'yar ƙaramar robar basilin sai turare ɗan ɗuri da tarkacen kuɗin da idan ka tattare su ba su fi ₦150 ba. "Me ma kika ce sunana?" Ta ce, "Rayyan." "Ba Rayyan sunana ba fa, Raihan." A ɗan marairaice ta ce, "Ai haka na ce." Ya ce, "Sake faɗa to." Ta ce, "Raihan. Idan na ce iya yi ya yi miki yawa, ki ce ba haka ba. Kamar Rain, kamar Rayyan kike cewa fa." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Ni dai ba na wani iya yi." "To, sake cewa Raihan in ji." "Ba zan faɗa ba," ta yi magana tana dariya har dimple ɗinta suka lotsa. Ya sanya seat belt yana murmushi ya ce, "Me a cikin flask ɗin nan ne? Ƙamshinsa ya cika mini hanci." Ta ɗago idonta ta ce, "Kai na zubo wa abinci, ka ce baka karya ba. Kunun alkama ne da ƙosai, ban sani ba ko za ka iya ci." "Saboda me ba zan iya ci ba? Abincin gargajiya ne na 'yan ƙauye. Za ka iya ci?" Juyowa yana kallon idonta. "Ke 'yar ƙauyen ce da kike iya ci?" "Eh mana, ni 'yar ƙauyen Gagarawa ce, jihar Jigawa." "Ban ga alama ba, na gode sosai, dan aikin nan ko cikakken abinci bana iya ci. Na kasa nutsuwa sai mun kammala. Alhaji ya ga sharholiya ta yi min yawa ya haɗa ni da aiki. Ashe aiki ja ne ba ƙarami ba. Allah sarki, Allah ya baka ikon yi. Ni ko a mintuna 10 da zan sake ganin sa ya saka ni aikin da na so, sai dai ba zan sake ganin baba ba. Allah ya yi masa rahama." Cikin kulawa Raihan ya ce, "Iye, ayya, amin ya Allah, Allah ya ji kansa." Ta amsa da amin, na gode. "To mama fa, tana raye?" Ta ce, "Eh, ina ga tana raye." "Kamar yaya kina ga? Tana ina ita?" "Rabona da ita tun ina shekara 7 da baba ya rasu ban ƙara ganin ta ba. Amma me yasa?" "Ba komai," ta faɗa tare da ƙoƙarin haɗiye wani abu mai ɗaci a ƙirjinta. Ta ɗaga hannunta tana ƙoƙarin sanya niƙab ɗinta. "Wai shi wannan niƙab ɗin me amfanin saka shi kullum? Ke ko gajiya ma ba kya yi?" Ummi ta ce, "Ai saboda idona." Me da idon naki?" "Ba na son mutane su dinga tanka mini ido ko fatata, shi yasa Idan na saka shi kenan ba wanda ya gani. Ana cewa idona irin na akuya ne ko na mage. Duk bana so, shi yasa bana son a dinga gani. Ta yi maganar a ɗan shagwaɓe da take ɗabi'arta, wanda ita a zahiri cikin damuwa ta yi maganar. Ummi, na'am. Me yasa zaki bari surutun mutane yayi tasiri a zuciyarki? Ke kika yi kanki? Duk wanda ya tanka ki, ki ce masa tubarakallah idan yana da dama ya sauya abin da Allah ya yi miki. Idanunki mai kyau ne, masha Allah. Me da kalar fatar taki? Dan Allah idan dan haka kike saka niqab ɗin nan, ki daina. Murmushi kawai ta irin ba za ka gane ɗin nan ba. Hakan yayi daidai da ƙarasowar su ƙofar gate ɗin wurin aikin su Ummi. Ummi ta ajiye masa kayan abincin ta ce, "Na gode sosai, sai an jima. Idan an tashi ki jira ni, saura ki tafi." Bata ce komai ba, ta buɗe ta fita. Ya daɗe yana nazarin ta ina zai taimaka wa Ummi. Babanta ya rasu, bata san inda mamanta take ba. How? Kuma yau ta ɗan sake da shi fiye da da. Lallai idan ya ci gaba da lallaɓa ta har ya ƙara saninta sosai da sosai, don ya fuskanci akwai abubuwa na damuwa sosai da sosai a cikin rayuwarta. Kiran wayar accountant ne ya dawo da shi hayyacinsa, ya ja motarsa ya tafi. A motar ya gama karyawa sannan ya tafi babban ofis ɗinsu inda suke aikin lissafi. Aikin Raihan suke yi, suna ta aikin lissafi, amma rabin hankalin Raihan yana kan Ummi. Da suka tashi ma daga aikin, a waje ta tarar da shi ya zo yana jiranta, ya ɗauke ta ya mayar da ita gida. Washe gari da safe Ummi na ta ɗawainiyar sallamar kowa, masu tafiya makaranta su tafi. Ta gama abin da take yi, ita ma ta fara nata shirin. Abdul ya same ta a kicin, hannunsa riƙe da waya. Ya ƙarasa ya miƙa mata wayar, ta karɓa ta kara a kunnenta. Muryar dakta ta ji ya ce, "Mama na." "Na'am kawu, ina kwana?" "Lafiya ƙalau, ina ta kiran wayarki baki ɗaga ba." "Caji take yi, ina kicin ne." Ya ce, "Ok, babu laifi. Mama na, Abdul ya zo min da wani batu, wai kina son aikin jiran shago. Me zaki yi da wani aikin zaman shago Ummi? Idan kina da wata buƙata ai gara ki gaya min, amma zaman shagon ba mutuncin ki ba ne a matsayin ki na mace." Jiki a sanye ta ce, "To kawu, dan Allah a yi haƙuri da maganar nan." "To insha Allah an barta." Abdul ya karɓe wayar ya ce, "Hello Abba." "Na'am Abdul." "Abba, ka san Ummi ba za ta ce maka a'a akan hukuncin da ka yanke ba, amma wallahi tana so. Ta gama service, amma sanin bata da wurin zuwa ya sanya ta ci gaba da zuwa. Wataran ko kuɗin mota sai na bata. Zamanta a gidan nan ba abin da zai ƙara mata sai damuwa da rigima da mama. Dan Allah Abba ka ƙyale ta tayi, kuma ba wani abin fa za ta dinga yi ba. Tana zaune a wuri ɗaya. Dan Allah ka bar ta tayi. Kaga ba ta iya zuwa ta ce na yi mata wani abu." Abba ya ce, "Haka ne, to Ubangiji Allah ya jagora, na amince, amma ka je wurin ka tabbatar babu matsala. Dan ni ma zan je da kaina na ga wurin. A satin nan zan shigo Kano." "To shikenan, Allah ya kawo ka abban mu maganin kukan mu." Ya kashe wayar ya kalli Ummi da jikinta yayi sanyi ya ce, "Abba ya amince. Zan je na ga wurin, na ce musu zaki, sai mu je tare ki ga wurin ke ma ko?" Ummi ta ce, "Alhamdulillah ala kulli halin, na gode yayi Abdul, Allah ya saka da alkhairi." "Ba komai, Ubangiji Allah ya kawo miki babban rabo na alkhairi." Ta yi murmushinta ta sake hamdala. Gaba ɗaya ranar sallar daren da ta yi Allah take yi wa godiya tare da roƙonsa ya kawar mata da duk wani abun ƙi a lamarin. Washe gari Saturday, don haka ba su haɗu da Raihan ba sai waya. Da yamma Abdul ya ɗauke ta a motar da dakta ya saya ya ajiye musu saboda zuwa makaranta ko unguwa. Katafaren shago ne na kayan kicin da furnitures. Manajan wurin ya yi wa Ummi tambayoyi, Abdul ya sanar masa Ummi digiri ne da ita. Yanzu suna jiran result ne. Manaja ya yi murna ganin ta yi kalar haƙuri sosai da sosai. Ya ce mata wurin sabon buɗewa ne, don haka salarinta 15,000 ne. Abdul ya raina 15,000, ya ce za su je su yi shawara. Suna tafe yana mita ya ce, "Yaya Ummi, ki yi haƙuri, zan samo miki wani wurin insha Allah, amma wani irin 15K kamar wasan yara? Don Allah ya Abdul ka bar ni, ina so ko 5,000 ce zan yi." Ya kalle ta ya ce, "Haba Ummi, you are degree holder fa, kuma a cikin 15K har ki yi kuɗin mota da buƙatu." "Eh, zan yi insha Allah, Allah ya sanya mata albarka." Ya ajiyar zuciya ya ce, "Amin, bari sai na kira su na gaya musu. Na ji yaushe zaki fara zuwa." "Yauwa ya Abdul, na gode sosai da sosai." Ya yi murmushi ya ce, "Sai ka ce na baki kyautar wani abu. Allah ya taimaka." Suka je gida tana ta tunanin da wa za ta yi sharing wannan abun farin ciki na samun aiki. Ita ba ƙawaye ba kuma ba abokin hira ba. Ta yi tunanin ko ta gaya wa Raihan, amma sai ta ga hakan kamar ta zaƙe, don haka ta share shi bata gaya masa ba. Ranar Litinin ta ga kiran wayar Raihan ya zo su tafi, wanda ranar za ta je ta yi sallama da 'yan wurin aikinsu, ta fara zuwa wancan kantin na furnitures. Tunda ta nufo mata yake kallon ta sannu a hankali, tafiyar ma cikin nutsuwa da yanga take yin ta. Maimakon ta shiga ta zagaya ta inda yake zaune ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau, ina shirin aikin Sai nan zan je idan Allah ya kai mu, zan yi musu sallama. Na samu aiki a sabon shagon Mikiya Gallery, can zan koma zuwa. Ya yi shiru yana kallon ta, ya ɗan rausayar da kai ya ce, "Rashin muhimmancin nawa har ya kai abu ya faru ki ƙi gaya min?" A'a, ba haka ba ne. Abun ne bai tabbata da wuri ba. Shikenan, na gode, Allah ya taimaka, ya yi magana ransa a haɗe. Raihan, haushi ka ji? Well, shh. Na fuskanci na fiye shishigi. I'm sorry, ya yi magana yana kunna motar. Ummi ta yi saroro ta kasa magana. Ba ta son a ce ta yi laifi a rayuwarta, musamman Raihan da yake ta ɗawainiya da ita. Ba ta zaci zai ji haushi ba. Matsa, zan ja motata. A hankali ta ja da baya, ya ja motar yana kallon ta ta mirror. Ta tsaya kamar sokuwa ta bi motar da kallo. A hankali ya furta, "Let's see if it will works." Jiki a sanye ta dinga gudanar da al'amura a ranar. Ta je sabon wurin aikin, sai dai hankalinta baya jikinta. Ta dinga kiran wayar Raihan amma ya ki ɗaga. WhatsApp ta koma ta yi masa message, nan ma bai amsa ba. Sai dare sannan ya kira ta. Raihan, dan Allah ka yi haƙuri. Ban san za ka ji haushi ba. Ka yi haƙuri mana. Yaya Ummi, ba sai kin bani haƙuri ba. Laifina da nake yi miki shishshigi duk da yanayinki na rashin son mutane. A'a, ba shishshigi kake yi min ba. Ka yi haƙuri mana. Ya wani hura hanci ya ce, "Ok, Allah ya taimaka." Ta ce, "Yauwa, na gode, zan dinga gaya maka abu idan ya faru." Ya ce, "Promise?" Insha Allah. To shikenan. Abu na daɗi ko akasin haka, kar mu ɓoye wa juna. Ummi ta ce, "To, good dear. Gobe in Allah ya kai mu zan zo na ga gurin." Ta yi murmushi ta ce, "To, Allah ya kawo ka." Amin, good night. Suka yi sallama tana jinjina daru irin na Raihan. Status take kallo. Ta kai kan status ɗin Raihan yana tsaye a gym, ya tsaya a jikin madubi ya yi hoto. Daga shi sai gajeren wando, ya ɗaga wani ƙarfe, jijiyoyin jikinsa duk sun ɗaga, ga jikinsa ya rabu kashi shida, six pieces, ga ƙirjinsa kwance da gashi har saman cikinsa. Ta yi reply da, "Babban mutum, me haka? Ka saka hotonka babu kaya, ba mutuncinka ba ne, don Allah ka cire." Ya amsa mata da, "Ai ni ba mace ba ne." Duk da haka manya ba sa haka, a cire don Allah. Yana daga kwance yake murmushi ya ce, "To shikenan, an gama babbar yaya, insha Allah ba zan sake sakawa ba." Yauwa babban mutum, Allah ya yi albarka ya kula da rayuwarka. Amin ya rab yayata, godiya nake, Allah ya kula min da ke. Amin tare da kai. Ta ajiye wayar tana murmushi. Washe gari har shagon ya je ya tarar da Ummi, sai dai ya ji daɗin ganin ta a kawwame a wuri ɗaya, ba wani aiki take na wahala ba. Ya samu wuri ya zauna, suka gaisa da manajan, ya hau yi wa Ummi hira. Da farko a ɗan tsorace take ko manajan zai ce ta yi laifi, amma ya ga bai ce musu komai ba har lokacin tashin ta yayi yana wurin. Da suka fito ya kalle ta ya ce, "Wai nawa za su dinga biyan ki ne?" Cikin murna ta ce, 15,000 duk wata. Me? Ya yi magana yana yatsuna fuska. 15,000, ta maimaita masa. Share-share za ki dinga yi ne? Ki zo ki wuni a 15,000 duk girman shagon nan don son kai? Ummi ta waiwaya ta ga babu wanda yake jin su. Ta ce, "Kai a hankali, 15,000 ina laifi? Da wa ya bani? Degree holder da aikin 15,000 a wata? Me 15K za ta yi miki a wata? Musamman ku mata masu tsarabe-tsarabe. Ni fa a wata data da kati da katin waya na 20,000 nake sawa zuwa sama." Ummi ta buɗe baki tana kallonsa saboda abin ya ɗaure mata kai. Har ya kai ta gida mita yake yana nanata 15,000 ta yi kaɗan. Ta yi masa shiru ta ƙi kula shi, dan in dai shariya ce Ummi ta ƙware a wannan fannin. Ni kika share ko? Wato idan na gaji na yi shiru. Gyara zamanta ta yi tana ci gaba da kallon window. A hankali ya ce, "Muskili ka fi mahaukaci ban haushi." Misalin ƙarfe 12:30 na dare, Raihan da mahaifinsu, Chief Accountant da sauran account mutum biyu, lauyoyin Alhaji Tahir su biyu, sai kuma manajojinsa zaune a wani katafaren ofis. Ko ina fitilu kamar rana, kowa gabansa da ruwa da lemo, gefe ga flask na shayi. Gaba ɗayansu Raihan ne kawai yaro a cikinsu. Ɗaya bayan ɗaya kowa ya dinga gabatar da bayaninsa na shekara akan ɓangaren da yake jagoranta. Suka kammala tsaf, sannan Raihan ya tashi ya yi connecting system ɗinsa da projector, ya fara bayanin abubuwan da ya tattara daga bayanan nasu. Ribar da suka samu a shekarar ya tabbatarwa da mahaifinsu duk sun bibiyi shige da ficen kuɗi na shekarar, kuma sun yi daidai da bayanan da abin da kowane accountant ya yi presenting. Ya ware harajin da za su biya na ciki da na wajen Najeriya, ya ware kuɗin zakka, kuɗin abin da ake rabawa ma'aikata na riba bayan albashinsu, abubuwan da suke buƙata, kuɗin duk wani abu da ya shafi sadaka da makamantansu, da kuma kuɗin umara na mutum 10 kamar dai yadda Alhajin ya umarce shi. Tafa masa Alhaji Tahir ya hau yi ya ce, "Ƙaramin su babban su, I'm so much proud of you. Ban zaci za ka iya ƙoƙari haka ba saboda na san aikin ba ƙarami ba ne." Chief Accountant ya ce, "Ni kaina ya bani mamaki, ya yi ƙoƙari sosai da sosai. Na bi duk abubuwan da ya kamar yadda ka saba ne. Ya yi iyayensa kuma da alama zai kamanta adalci kamar dai kai. Sai dai Rigimamme ne. Alhaji Tahir ya yi murmushi ya ce, "Ai na san halin kayana." Suka yi dariya baki ɗaya. Suka ƙarasa tattaunawa da bibiyar abubuwan da Raihan ya gabatar. Daga bisani Alhaji Tahir ya ce kowane ɓangare su rubuto abin da suke buƙata na gyara ko makamancin haka. Raihan zai duba, shi zai je hutun takaitaccen lokaci. Duk suka gamsu da abubuwan da aka tattauna tare da yi wa Alhaji Tahir addu'a, saboda mutum ne mai faranta wa ma'aikatansa, dan ya ce abokan nemansa ne, bayan iyalansa ba shi da sama da su. Direba ya ɗauke su zuwa gida. A hanya Raihan ya ce, "Alhaji." "Na'am, babban mutum." "Tsakani da Allah aikin nan da wahala, kuma ko murmurewa ban yi ba. Ka ce a kawo mini duba wani abu, ni fa ban san komai ba. Dan Allah a kai wa su Yaya Sagir. Gaba ɗaya 'yan kwanakin nan saboda aikin nan ko bacci ba na yi sosai." Rankwashin da Alhaji ya yi masa ne ya sa shi yin shiru yana kallon sa. "Kana da nasibi akan harkar kasuwanci, Raihan, amma wasa da shiririta sun yi maka yawa da aikin kashe-kashen kuɗi. Ofis zan baka a head branch, a dinga baka salary." Cikin sangarta ya ce, "A'a, dan Allah, shago na fa da nake ta processing. Ka fa bani jari rance. Ka manta kayana sun kusa zuwa fa." "Na sani Raihan, akwai abin da nake targeting ne." Raihan ya ce, "To, Allah ya taimaka, amma ba sai na sake duba wani abu ba ko? Kuma ba sai na yi maka aiki ba ko?" "Sai fa ka yi, gara ma ka shirya." Raihan ya kifa kansa ya ce, "Wayyo mami, da ma ban dawo Kano ba." Alhaji Tahir ya dariya ya ce, "Ko ina ka tafi, I know how to deal with you. Munir ya sangarta ka, kashe kuɗi kawai ka iya, baka iya nema ba." Yayi magana yana murɗe masa kunne. Raihan ya ɗago da sauri ya ce, "Ka tambaye shi ka ji, na sayar da agoguna na, na sayar da takalma, kuma na tara kuɗi." Alhaji Tahir dariya kawai yake yi wa Raihan, so yake dole sai ya zame, kuma ya san dalilinsa na yin hakan. Dan Raihan akwai biyayya, in dai abu zai faranta masa rai zai yi. Da mamansa ne ma suke faɗa wasu lokutan, ba su fiye shiri ba. Idan ta zo da abu na son zuciya ya ce ba zai yi ba. Duk da Ummi ta ɗan girmi Raihan, sannan a hankali ya nuna mata shi namiji ne, domin ko ya fi Ummi wayo nesa ba kusa ba. Dan bata ankara ba suka yi wani irin mugun sabo da ita da shi. Duk ɗari-ɗarinta da shi, ta sake jiki da shi, don barkwancinsa kawai nishaɗi yake saka ta. Kullum a wurinta yake karyawa da safe, sai ta tafi masa da abinci, kuma cikin ikon Allah babu wanda ya san sanya mata ido ya lura da shige da ficenta. Shi kanshi Raihan a tarayyarsa da Ummi ya san tana da baki, dan tana magana tana tsoron yi ne saboda yanayi na yadda al'umma suke karɓar ta. Idan suna hira wasu lokutan manaja sai ya kalle ta ya ce, "Wai Ummi, dama kina da baki haka?" Sai ta yi shiru ta daina magana cikin jin kunya. Gaba ɗaya ta daina jin nauyin Raihan, haka kurum sai ya zame daga ofis ya taho wurin aikinta. Manaja har tambayarsa yake, "Wai kai Raihan, baka sana'a ne? Kullum kana liƙe a wurin Ummi?" Kasancewar manaja matashi ne da kaɗan zai girme wa Ummi, ƙanin mai shagon ne, don haka Raihan ya ce, "Eh, ni bani da sana'a, zaman banza nake a yanzu, shi yasa kullum muke tare da ita. Ta ce Abdul yayanta ne, kai kuma ƙaninta. Anya baka girme ta ba kuwa? Ka yi ta mata wayo, ta zo da ɗan abincinta ta ajiye maka, ka zo ka cinye, ka hana ta sakat da surutu. Ka zo in baka aiki kai ma." Raihan ya ce, "Allah ya kiyaye in yi aiki ku biya ni 15,000 don wayo. Don kun ganta Salaha, ai ta kusa daina aiki."
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.